Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
بسم الله والصلاة والسلام.
والذين
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيب الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح قلوبنا بالعلم والتقوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwayena musulmai, ina gaida ku duka da fata ku duka kuna lafiya. Na'am, since 3 days ke ga na yi wasu posting game da sha'anin kallon football, wato mutanen da suke kallon football, soccer kenan. Kuma wannan maganan da na yi shi, na ce wasu malumma sun ce kallon football ya zama haramu. Na ce wasu malumma. To, da yawa ba su fahimci maganan da na yi ba. Kamar yadda kuka san dai, wannan abu kuma ya zama something new for our Muslim brothers and sisters. Don me? Don gaskiyan magana, malummanmu ba su, wato they are not into this kind of abin ga ba shi a gaya ma mutane cewa wannan abin da wannan kallon football kan television ba daidai ba ne, akwai, wato akwai problems a ciki. To gaskiya mutane ba su san wannan ba. To wanda dai shi hankalin shi ya zo mishi ya ce, "Ah, wanga ban taba ji ba, amma bari in tambaya wani dalili, menene dalili, me yasa waɗannan maluma suka ce watching football ya zama haram?" Shi su suka yi tambaya. Allah ya saka musu da alkhairi. To za ka samu wasu mutane, wallahi zuciyarsu ya kulle da wannan abu. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Thumma qasat qulubuhum. Wato zuciyarsu ya yi ƙarfi da wannan abu. Don shi aka zo ana magana, za ka gan za su zo Suna wasu zanuwa-zanuwa da bai dace da addinin Musulunci ba, bai dace da a ce mutumin da yana neman hak, talibul hak, wanda yake neman gaskiya, yana karatu yana neman gaskiya, bai kamata a ce kayi wannan rubuce-rubuce ba. Don ba daidai ba ne ka zo ka ce it is their own opinion without knowing their evidences. Akwai wani yanzu a kai inda nake mutunta shi, wallahi shi ina mutunta shi sosai, da sani na wai yana bin Ahlus Sunna, wai shi Ahlus Sunna ne, wai mu duka Ahlus Sunna anyan nan muke so mu bi. Amma wani malami ya zo ya ce wannan abu, duban wannan abu ba daidai ba ne. Malumman da suka ce wannan abu haramu ne, duban football on television, ko ka je ka biya ka shiga cikin stadium kana duban football, wai haramu ne. Ba ni na yi wannan magana ba, malumma, kuma ba malumman da yau za mu zo mu ce a yanzu suka tashi ya ba su san abin da suke ciki ba. A'a, malumman da kibarul ulama ne, wato babban malumma ne. Don shi ko abin bai doki da hankalinka ba, ke bai kamata ka zo kana disrespect wannan maluma kace it is their opinion, we will watch till we die. To ka duba, Allah ya sa ka mutu a ciki. Allah ya sa in dai aka kake roka da Allah subhanahu wataala ya sa ka mutu a ciki, ranan da kake nan kana duban ball, in a gwada ana adverting Heineken alcohol, ranan nan noshe ka mutu. In dai ka ce kai ka duba alka mutu, to Allah ya sa ni ke no kai makanka addu'a, shi nake amince maka. Allah ya sa ranan da kake duban ball kan television aka kawo adverting Heineken yana round, she ka mutu, Allah ya tambaye ka. Allah ya tambaye ka. Yanzu ba ce bugun football ya zama haramu ba, ba batu wannan ake ce ba, kallon football. So it also requires some kind of fact tukunan a ce wannan abu ya zama haramu. Don shi muka ce wasu malumma sun ce ya zama haramu. Don shi muka ce wasu malumma sun ce ya zama haramu. To kai ka tambaye kanka, don Allah, in kana jin tsoron Allah, in kana son aljanna sosai, don Allah kake son aljanna, shi ka ce kai kana roƙon Allah a ce za ka mutu kana karkashin television kana duban football, she ka mutu, she ka tambaye wallah. To ke kamar yadda Sheikh Albani Zaria ya yi magana cikin video sa, wato za ka cire kanka shahidi, malumma za su cire ka shahidi, za a ce ka mutu da anyan da in ka je ka saya gaba, wato mutane za su yi maka zato mai kyau. Ka tambaye kanka, akwai wasu abubuwa a cikin addinin Musulunci in ya zo maka kana ciki wannan abu kana yi, kaka ce don kai kana cikin nan kar a yi magana wannan abu. Ka roƙi Allah subhanahu wataala ya cire ka a ciki. Haka nan ya kamata musulmi anytime, da'ima in ka gan wani abun da kana ciki aka yi maganarsa aka ce bai dace ba, ba daidai ba ne, kaka ce don kai kana cikin nan dole ne she a ce wannan abu daidai ne ko da ba daidai ba ne. Wannan wallahi kana rudan kanka, kana rudan kanka. Mun gane? Kuma kamar yadda na fada, malumma ne, kibarul ulama suka yi wannan magana cewa duban football akan television, duban football ko da stadium ne, akwai wasu abubuwa bai dace ba. Wallahi kuma gaskiya ne, mutum in dai a cikin zuciyarka ke kana neman gaskiya, gaskiya kake nema, wallahi zaka ce a in ka ji maganganun da zai yi, wallahi zaka ce gaskiya ne. Ina duban football amma Allah ya sa Allah ya fite ni a ciki, Allah ya kiyaye mu da wannan. To haka ya kamata dan musulmi a ji ka kana wannan maganganu. Amma ba don kai kana a cikin nan an yi wannan magana kana ga kamar la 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 la, bai kamata a yi wannan. Wallahi wasu sun zo sun zana cewa addinin nan da kanshi mun gaji da shi. Dan musulmi fa wai mun gaji da shi, komi wai haramu. La haula wala quwwata illa billah. Wai komi wai haramu, wai mun gaji da shi. Ka gaji da batun Allah? Kaga la'alla ba aka yake so yayi maganan nan ba, amma yana ga inda gaskiyar nan ya fito nan bai so. Inda malamin shi, malumma suka zo suka yi wannan magana, amma inda malamin shi yayi wannan magana, Wallahi kaka bude baki ka ce, kaka bude baki ka ma ka ce ina evidence wannan malami ya ce haka nan ne, don malamin shi, don malamin shi. To abin da aka sa maluma suka ce muna, wallahi mu kiyaye kanmu da gulu. Mutum ka gan ya so malami to the extent ko da yayi mistake, wallahi bai ce yayi mistake. Wannan gulu kenan, wallahi zai iya shiga da kai a cikin shirka. Ga mu nan ga mu muke fight kar a yi bid'a, a yi haka, a yi haka, amma in aka zo kanka kai ka yi mistake, ka ga kamar an yi maganan da ya shafe ka, kana ga kamar no, kai dai you are on the right path, but kana so a ce dan bid'a ya bar bid'an da yake yi. Meanwhile you are doing something which is not allowed in the deen of Islam. Amma kai naka nan ka accept ba daidai ne kana yi. Wannan dan bid'an nan, anytime zaka fita kana kuwa, kana kuwa, kana kuwa, kana spread everything on Facebook, amma kar a ce kai ka fita a cikin wannan abu. Wallahi wannan ba adalci ba ne. Wannan ma bai bar Allah ya tanye ka. Wannan bidiyan da kake fight against na, wallahi su su bar bidiyan nan. Kai, sunna ba baki ba, kamar yadda muke gani kan Facebook, ba baki ba, da aiki, da aiki ake ce sunna, ba baki kere ba. Mu ta aiki da maganganun da muke abin ga. It's not depend how you watch football. Inshallah, I'm going to mention some of the things which are involved in watching football. And as a Muslim, you are not allowed to support or entertain those kind of things. Inshallah, I'm coming on that things that I want. I will mention them, inshallah. Na zo kuma ba ni na yi wannan magana ba, ba ni na yi ba, sakar jiya ko sakaran jiya kenan. Na yi live video, na yi wannan magana, na kawo malamin da ya yi waɗannan magana, ya kawo malumman da suka ce duban football ya zama haramu. Na yi video, na yi live video, na yi wannan abubuwa duka. This time around, wallahi, Shabab Ahlus Sunnah, wallahi na rasa, what are we calling ourselves upon? Muna cire kanmu Ahlus Sunna daidai ne, ko dai a ganmu a ce, "Ah, wallahi wanga kai yana aiki, yana, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wanga yana aikin Ahlus Sunna sosai, wato he is fighting for Ahlus Sunna." Amma in aka zo ba gan kamshin wannan Ahlus Sunna a kanmu. Shabab Ahlus Sunna, abin da ya kamata ka yi, an ce wanga malami ya ce haka, in dai hakan wannan malami Ahlus Sunna ne, malamin Ahlus Sunna ne ya ce wanga abu hakan gane, tun da dai baka tun ji hujjan shi ba, ka samu hankuri ka tambaya, ka gane menene hujjojin shi, menene hujjojin shi. Amma kar ya yi kaman kai kana cikin nan, an yi wannan magana, ko malaminka na support wannan abu, an yi wannan magana, kana ga kamar no, ni duba, sometimes na malummanmu da kansu su ba su, they don't talk about this kind of things, ba su yin magana akan waɗanga abubuwa. Don shi mun normalize everything. Mun normalize a ce kallon football ba problem ba ne. Wallahi ka duba, kallon football ba problem ba ne. Wallahi yau akwai mutanen da kan telefoninsu da kanshi, billahi azim, screen abin ga yake cire shi, wallpaper su, kafiri ke kai, hankalin shi na kwance, kafiri Cristiano Ronaldo, Messi, wadawa, su suke kanshi. Kuma wallahi, wallahi wa rabbil Kaaba, zai iya ya, wato, the history of Cristiano Ronaldo from beginning till ending, the history of Messi from beginning till ending, the history of who and who from beginning till ending. Amma wallahi bai san sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakan cikakke, bai san sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma bai san sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakke, bai san sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin malumman da suka ce kallon football ya zama haramu, a cikin malumma da suka ce waɗanda aka cire sunansu na ji a cikin wannan video, aka cire sunansu na ji na zana, kuma she aka ce akwai waɗansu ma, wasu malumma bayan su, su kuma su yi wannan maganganu cewa kallon football ya zama haramu. Zan cire sunansu in na kare, Na bari ku gane me yasa suka ce watching football is haram. A cikin waɗannan malumma, Sheikh Ibrahim Al Sheikh, babban malami, ya ce duban football ya zama haramu. Sheikh Ibn Baz, wallahi kai karami ka ce wannan ba malami bane. Sheikh Al Sheikh da Sheikh Ibn Baz, kai karami, ko da ya kake ka ce ka san su. Wasu an ce ma Sheikh Uthaymeen yayi wannan magana. Abdullahi ibn Qu'ud shi ma yayi wannan magana cewa kallon football ya zama haramu. Abdullahi ibn Rudayan shi kuma yayi wannan magana cewa kallon football ya zama haramu. Abdulrazak Afifi yayi wannan magana cewa kallon football ya zama haramu. Yanzu muna maganan openly ne, amma na zo in gwada muku abin da yasa suka ce ya zama haramu. Na zo one after the other. Gashi Abdulrahman Muhammad Al-Qasim shi kuma ya ce kallon football ya zama haramu. Abdulaziz Suleiman shi ma ya ce kallon ball ya zama haramu. To mu duba wannan malumma lajnatu da'ima su suka yi wannan fatawa. Mu duba wannan malumma nawa ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Malumma guda guda 8 suka ce kallon football ya zama haramu. Their justification is not authentic. What is their justification? What are the justification that you know? What are their justification? What are their justification? Ina so in ji, ka ce their justification is not authentic. Allah knows the best. So what are their justification? Don ba ka taba ji cewa football ya zama haramu ba, yanzu kake ji. Kar wannan abu ya yi maka kaman an zo za a dibiye wani abu a kanka. Inda malami ya fito nan Ghana, ya fito ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, wallahi ni ban manto wannan abu, ban manta hal in wallahi bin ranan nan dai na kai abin ya bani mamaki. Wanda hadisi sahihi ne, kowa ya sani, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma umirtu bi tashyidil masajid, wai ba umurce ni in kawata masallatayya ba. Wannan malami ya zo yayi wannan magana, ba karamin zagi ya same shi akan Facebook ba. Amma har wa yau gashi malumman da muke gansu ahli sunna muna bin bayan su. Wallahi, wallahi, ijtihad, there is no ijtihad we have. Okay, watching football doesn't stop me from performing salat duties on time. Allah knows the best. Okay, ka gan, this is the only thing that you know. I understand you, because this is the kai ko ni ma da abin da nake rike da shi kenan. In dai kallon football bai totara totara na hiyan totara ngbana jobele, in dai kallon football bai, it will not stop me from doing my prayers, then it is not big deal. Okay, abin da ni da she ni kuma na san kenan. Amma shaidin da aka kawo waɗanga hujjoji, ku ja ku samu hankuri ku ji waɗanga hujjoji. In ka ji ka kare, kake so ka yi abin da kake so, wallahi ana bari'un min dhalik, ana bari'un min dhalik. Amma dai ka samu hankuri ka ji hujjoji inda malumman nan suka kawo. Mun gane wannan. Wannan kuma shi ya zana wai this is ijtihad. No, this is not about ijtihad. This is not about ijtihad, because their hujjojin da suka kawo ba batun ijtihad bane. Hujjojin da suka kawo ba batun ijtihad bane. Insha Allah zan bubbuga ku ji. Insha Allah. Ni duba ni, I am not forcing you to stop watching football, but at least have some respect to those sheikhs who are talking about this. At least waɗannan nike nema. At least kar ya zamana kaman kai in malamin ka yayi magana komi ya kare daidai ne. Amma malumma inda suke da ilimi, babban malumma ne suka yi waɗannan magana. In su suka yi magana, kana ga kamar a'a, mu ba mu samu hankuri ka ji. In dai kana cikin, ka roka Allah subhanahu wataala ya cire ka a ciki. In dai baka doka ma, amma at least ka samu respect, ka ba su girman su kamar su malumma ne, ka ba su respect. Yanzu baka zo ka zana karkashin abin ga video na ko wani abin ga da na post ka ce mu ba ruwan mu, shi ka samu me za ka samu a ciki? Ka sayar da kanka Cewa ke kana bin Ahlus Sunna, amma wallahi abin da ake kiran shi girma, respect, baka da shi. Baka da shi. In dai baka bin wannan opinion, no problem. Yawmal qiyama ke kuma ka ce a'a, ba haramu ba ne, ka yi, wato kai da kanka ka ba kanka fatawa cewa ba haramu ba ne. Don ba wani malamin Ghana da ya taba buɗe bakin shi ya ce in dai waɗanga abubuwan da insha Allah zan mention yana cikin football, za ka yi ma kanka gaskiya, yana cikin football. In dai ke ka ce wani malami bai taba zuwa, malamin Ghana bai taba zuwa yayi wannan magana, don shi ke baka doka, khalas, no problem, it is between you and Allah. Amma at least waɗannan malumman da suka yi wannan magana, ka ba su girman su. Malumman Ahlus Sunna ne, ko da ba malumman Ahlus Sunna ba, in dai sun faɗi gaskiya, ke baka son ka doki, amma ka ba su girman su. To waɗannan muke lack in the shabab of Ahlus Sunna. Kuma na kare zan kawo wasu abubuwa insha Allah. To don Allah, mutane kaman 30 ke kan live, don Allah waɗanga abubuwan da zan mention, don Allah ina roƙonku, ina mention ku zana haka nan ne ko ba haka nan ba ne. Ka yi ma kanka gaskiya, wa qulil haqq walau kana ala nafsik. Ka yi gaskiya ko da gaskiyan nan it is against you. Zan yi, na yi magana, she ku ce haka nan ne a cikin football waɗannan abubuwa suna ciki. To number one, sun ce mutum zai iya yi addu'a against his fellow Muslim a cikin kallon football. Me yasa suka yi wannan magana? A doke shi, for example, ke kana support Accra Hearts of Oak, wani kuma dan wanka yana support Kotoko. She a cikin Accra Hearts of Oak akwai dan musulmi, ka san musulmi ne, ya samu penalty zai buga ball ya shiga. Wallahi akwai mutanen da musulmai da za su so su yi addu'a cewa Allah ya sa kar ya ci wannan goal. Wato kana addu'a against dan wanka musulmi wai ya fall down. To a cikin addinin musulunci daidai ne mutum ka yi ma dan wanka musulmi addu'a ya fall down? Ina son ku bani ansa don Allah. Don Allah ku yi ma kanku gaskiya. Ina so mu ta bi waɗannan abubuwan da suka faɗi one after the other. Ka yi ma dan wanka addu'a cewa ya fall down, it is allowed in the deen Islam? Don Allah. Don Allah ku zana, ina son ku, wato, like you people are, na'am, yan uwayena, don Allah. La ilaha illa. Barakallahu fik. May Allah subhanahu wa ta'ala bless and protect you for the truth that you are displaying here. Kagan wani ya zana wai, wallahi, it's true. Sometimes I wish the defender to hurt the striker. Allahu Akbar. Barakallahu fik. Na gode maka da wanga abin ga truth da kake yi. To, the next abin gan da suka yi, wai hate between brothers. Ni na muku maganganun da malumman nan suka yi ne, ba ni ba, malumman nan suka yi waɗannan maganganu. Na cira muku suna Ibn Baz, wallahi kayi ƙarami, malamin tauhidi ne, kayi ƙarami ka ce ba malami ba ne. Sheikh Ibrahim Ali Sheikh babban malami ne, kayi ƙarami. Kayi ƙarami ka ce ba malami. Ga su Abdulrazak Afifi, wallahi kayi ƙarami. It is not right to pray for a downfall of a fellow Muslim. Barakallahu fik. May Allah subhanahu wa ta'ala bless and guide you. Sheikh, you are right. May Allah continue to bless you with more knowledge and wisdom. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from all of us. It is haram to pray the downfall for our Muslim. Barakallahu fik. Arziki bu sau da albarka. Barakallahu fikum. To mu je. She suka ce hate between brothers. To ka duba, mu doke shi ma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala suka fada, al-muslim akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. So amma wallahi don football zaka gan dan musulmi da dan wanshi ma ko umma da baba guda, wallahi don football za su yi fushi a kansu, ba su cin abinci ma, ba su son su ci abinci da juna. Waɗanga abubuwa, abin da ya sa ni na kawo wannan abu kan Facebook shine ni da kaina na duba football, ina bugun football, na duba football. I know what is happening with my heart when I'm watching football. Wallahi wa rabbil Kaaba, na san abin da what is happening when I'm watching football. Mu je.
To, number 3, sai suka ce Christian cross. Wallahi wanga, Christian cross. Kagan yanzu kana duban ball. Barcelona, Barcelona, that was the team I was supporting. Barcelona, wannan Barcelona, ka duba kan jersey su, an yi cross hakan ga, za ka gan cross, an yi Christian cross. She kai ka zo ka kunna television, kana duba, kana help, ana advertise, ana spread wannan cross nan. Ana me? Ana spread wannan cross nan. Wato kana advertise cross. Ba ni na faɗi ba, maluma suka faɗi. Ke da kake da problem, ke ka je ka gan ke da maluman nan ku je ku yi abiga. Amma ni ina gaya maka abin da maluman da ke ka ce ka amince da su, kamar su Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kana respecting su, to su suka yi wannan magana, ba ni na yi ba. Kuma dewa, abubuwa dewa wallahi yana ciki. Mun duba ball, mun san abin da ke ciki. She suka ce depression. Mutum yana duban ball, depression, an ci timun shi, depression da zai samu wallahi ba wasa ba ne. Wasu ma wallahi hal abinci ba su ci. To depression zai iya kashe mutum, a mukaddara depression zai iya kashe mutum. Yanzu ka duba ball don ba mu ji mutane sun mutu don an ci team sun su ba. To kana duban ball, she ka mutu because of depression. Wal billahi alaikum, ka tambaye kanka, zaka je ka saya gaban Allah subhanahu wataala, Allah ya tambaye ka, me yasa ka mutu? Ka ce ina nan ina duban ball, ina duban kafirai suna duba, suna bugun ball, shi yasa an ci timu na, shi yasa na mutu. Zaka iya ka saya gaban Allah subhanahu wataala? Zaka iya ka saya gaban Allah subhanahu wataala ka ce, ya Allah, shi ina duban ball, an ci timu na, depression ya kama ni, shi na mutu. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu musta'an. So now, babban abin da ke zuwa, still musulmi ya zauna ya ce, a ba haka nan ba ne. Duban football zai bari kana imitate the kuffar, imitating the kuffar. Kana imitate the kuffar. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada? Wai man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Wanda ya kwaikwayo wasu mutane yana a cikin su, wato ya, subhanallah. Yau imitating the kuffar, wanda mutum ya ce, a me muke imitate? Muna duban ball. Wallahi zan gaya muku, muna nan tamun da Gallas ya yi haircutin shi, musulmai su kuma su yi haircutin su aka nan kaman Gallas. Ya, na hiyan wallahi, amo ma life me viri mi ayi. Nyongo to tara, na hiyan nyongo to tara. Nyala bile do bana yo jobile. Na'am. Imitating the kuffar. When Gallas did his haircut, Muslims were also doing the same haircut. When David Beckham did his haircut, Muslims were also doing the haircut. When Ronaldo, World Cup, did his haircut like this, there were Muslims who are also doing the same haircut. Where was this from? Where was this from? To, mun gane. Don shi mutum, wallahi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. So, imitating the kuffar. Yanzu ma zan gaya muku, duba, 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 wallahi zan gaya muku. Zan gaya muku. Yawwa, to gashi. Wannan bawan Allah, Baba Ronaldo, yawwa, barakallahu fik, is the same guy who came under my this thing, my post. Yana wasu commenting da wallahi bai dace da mutumin da ke ce yana bin Ahlus Sunna ba. Amma ka gan ka ba kanka Baba Ronaldo. Ka doki abin ga sunan kafiri ka dibiya ma kanka. Ronaldo kafiri ne. Ka doki sunan shi ka dibiya ma kanka. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. You are imitating, you want to be like Ronaldo. You are idolizing Ronaldo. Kana idolize Ronaldo. Don shi ka doki sunan shi ka dibiya ma kanka. Yau akwai mutane a cikin zongo, wallahi ba san sunan su hakikan ba. Wallahi ba san sunan su hakikan ba. Ni yayana jini guda, umma guda, baba guda. Yau Olabode ake kiran shi. Olabode ake kiran shi. In ka ce Olabode, yayana ne.
Olabode sunan musulmi ne. A'a, sunan kafiri ne. Me yasa yayi wannan? Ya idolize wannan football, ala ya doki sunan shi ya dibiya kanshi. Amma mutum ana kiranka Abdurrahman, kana ga kamar Abdurrahman na, a'a, yanzu ni na doki sunan Ronaldo na dibiya ma kaina. Ana kira ka Abdurrazzaq, kana ga kamar a'a, ni na doki sunan Messi na dibiya ma kaina. Aha. No, Shaban Farhan, I don't know who you are, but no problem. I am funny. So you will go and stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Keep on laughing, no problem. Keep on laughing. Keep on laughing. Wai ba ka iya ka sa ma kanka Ronaldo. Wallahi ka ga abin da a cikin addinin Musulunci ba mu fahimci kenan. Yanzu a doke shi Cristiano Ronaldo ya yi musulunci. A doke shi, shi ka sa ma kanka Ronaldo. Ba batu wannan muke yi ba. Amma me yasa ka doki wannan Ronaldo ka dibiya ma kanka? Ke ka yi ma kanka tambaya. Wannan ne question na. Me yasa ka doki Ronaldo ka dibiya ma kanka? Domin soyayyen da kake da shi akan Ronaldo yasa ka doki sunan shi ka dibiya ma kanka. Kuma Ronaldo kafiri ne. So me, I'm just saying what the scholars said. So kaga mutanen da su zukatansu yayi karfi, wallahi su ba ruwansu, suna ga kaman wallahi it's too much. Addini nan ku ya yi too much. Kuma addini nan sauki ne. Yusran, inna ad-dina yusran. So gambling, gambling promotion, gambling promotion. Shaban Farhan, what is really paining me is you are Kotokoli like me. Ama ge Kotokoli nya ziyon a bele yele nya de lon, yele nya de fotolo ma tolo kozo. Wenti bo ba ŋmatina bide ke siye de tonga bo ba ŋmati cenje mo. E bide ka ma ŋmatina to mo ma ŋmatina na. Alafa wa ŋmatina ga mo gono mo men virimbi. Anyo ngbo ngbo ando ngbo yele. Amma yele siye lan na shurutu nti nyonya lan na. Domin kiyama wore suruk bono mbozinya. Anya ge Kotokoli ni ga mo do ma ge Kotokoli ni bila bida wala se ato vunu agali de ka fere da moto vunu. Anyo nyo dos nyem bem bol la ku karim bem akala ga nyo zo la sin zana do la sulundi isuru bone kunya bida. Ya me dewge. Bi yelo mi de bu wana bile. So let's go further. Gambling. Gambling. Gambling promotion. Gambling promotion. Duba, ka kunna television ka. Wallahi, the first thing, some of the first things zaka gani akan football pitch na zaka gani bet, like this gambling promotion da ake yin nan, zaka gan shi. Kai ka kunna video ka, kana yi musu advert. Kana yi musu advert da kake kallon football nan, kana musu advert. Kana yi musu advert. Ka, wato, la ilaha, ba Allah subhanahu wa ta'ala bai ce, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan"? Allah bai ce mu help juna yin abin kirki ba, mu kiyaye da tanyan juna da yin abin da bai dace ba? To mutum ya zo yana promote alcohol, abin ga ya ake kira shi, duba alcohol beverages, ana campaign su in kana duban football. Ya ake kira shi, gambling, ana yin promotion, all these kind of things. Don ke zaka kunna television kan nan, wallahi al'azim, za su yi advert su da kyau, za su samu kudi, amma ba ka san kaman kana helping su ba. Wanda shi kuma ya je ya zauna wani wuri. Allah ya sa wallahi mu dace. Allah ya sa mu gane. Barakallahu fi Muawiya. So, na'am. She one of the abin ganda looking at a man, wato kana duban auren namiji. Yanzu za ka ce, "Eh, namiji ne, na gani abin ga katar shi ba wani abu bane." A'a, ba batun ke da kanka ake yi ba. Za ka iya ka kunna television kana duban, ga wata mace, matanka, diyanka mace tana zaune, ita kuma tana duban Cristiano Ronaldo ya ja. Kun ga in Cristiano Ronaldo zai buga corner, ya ake kira shi, free kick. Shi ya ja abin gan shi, kana gan kataran shi.
To, ke ka bari diyanka mace tana zaune tana duba wannan. Kuma kai da kanka nan ma a cikin television za a gwada wata mace da ba ta sa hijab ba, wato za ka ganta. Sometimes ma kana kallon football, World Cup, ya wasu mata suke yi. Brazil ya suka yi, wasu sun bude abin ga nan gansu. Kana gani wannan duka, she ka ce a wannan inde na samu na yi sallah na ko da na duba wannan ba problem ba ne. She ka ce inde ka samu kana sallanka ko ka duba wannan ba problem ba ne. No problem. Allah ya sa mu duka mu dace. Abin da suka yi magana kuma wai praising non-Muslim, wato ka daukaka kafiri, ka daukaka kafiri, ka so kafiri wallahi fiye da dan'uwanka musulmi. Ka so kafiri fiye da dan'uwanka musulmi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa cikin wani hadisinsa, "Almar'u ala dini khalili, falyanzur ahadukum man yukhalil." Mutum ya doki friendin da, domin you praising someone nan, kana son shi da wani abu kenan, kana son shi da wani abu mai kyau. Ka doki, wato ka doki mutumin da ke cikin addininka as your friend. Ana praise, kai wallahi Ronaldo dai mutumin nan yana kokari o. Kai, ana sa mai ma albarka. Mutane na sa mai ma albarka. Don football kenan, don football kenan. To Allah ya kiyaye. Kamar yadda na fada, love, also love for non-Muslims. Soyayya ga wato kafirai. Kuma mutum ka so kafiri a cikin zuciyarka haramu ne a cikin addini. Wallahi ni magana da nake yi, ku tambaye malumman da kuka ba su gaskiya. Ka so kafiri a cikin zuciyanka, ka so shi ba daidai ba ne. In dai kana son Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, to she ka ki abin da su kuma suka ki. Don Allah ya ce a cikin Alkur'an, "Inna Allah la yuhibbul kafirin." Allah subhanahu wa ta'ala bai son kafirai. Amma kai musulmi, hankalinka na kwance, kana praise dan kafiri, kana son shi, ka je ma ka sai jersey shi don shi, ka je ka sai jersey Real Madrid don sunan Ronaldo na kai, ka je ka sai kan soyayyen da kake da shi. Waɗanga mutane no za su iya su doki Alkur'ani su saya a kai, kafirai nan no za su iya su doki Kur'ani su saya a kai, su sa wuta su ƙone Alkur'ani, su tufa miyau ga Alkur'ani. Kai ka ce kana son su. Kai ka ce kana son su. Wallahi, haramcin football ba dai she dai an je, ba dai don sallah kadai ba. Wallahi ba dai don sallah kadai ba. Haramcin kallon football. Kallon football aka ce fa, ba bugun football ba. Domin bugun football is different, different situation than kallon football. Ina kare kuma zai kuma yi muku wani magana insha Allah. To mu je gashi, choosing a non-believer over a Muslim. Har wa yau muna cikin soyayyan nan kenan. To wallahi yau akwai musulmai inda in suka gani Ronaldo yanzu ga, a ajiye mmanninsu, a ce ka samu 1 hour time kai da Cristiano Ronaldo ku chill, da ka samu 1 hour time da kai da mmanka ku chill, wujin wa za ka je? Wallahi da yawa musulmai sun je wujin Cristiano Ronaldo. Because Cristiano Ronaldo star ne, Messi, Higuain wa, give me Anelka, to Anelka ma shi kamar musulmi ne. Amma mu doki dai waɗannan kafirai da kuka san su da sunansu, Suarez, Kylian Mbappe, waɗannan mutane duka. Za ka ce dole za ka je ka zauna wujin waɗannan mutane fiye da a ce ka je ka zauna ka ji da mmanka. Inda kare, wallahi ku yi ma kanku gaskiya, mu yi ma kanmu gaskiya. Wallahi. To mu je. To, the next abin ga kuma ne, paying to enter stadium or paying for television, internet.
and all this kind of stuff. Me ake nuna? What is the meaning of that? Yau mutum ya je ya biya babban kudi ya shiga cikin stadium don ya je ya duba football. Mutum ya biya kudi television, kudin television, kudin internet don ya je ya duba ball. Waɗannan duka, wato kana kudin kan nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Inna Allah la yuhibbul musrifin." Allah bai so mutanen da wato suke, how do you call it? Wallahi na manta a cikin Hausa, ko cikin English ma na manta. Wato ka ba kudinka, ka ba kudinka da bai, wato inda ka ba kudin nan ba amfani a ciki, ba wani amfani a ciki, ba wani amfani a ciki. Shaban Farhan, lo sura abige wenti mo mama tana bidalla nya, wallahi mo mada ya nyi yo. Ai ban cira ka nan ba. In dai maganganun da nake yi bai yi maka ba, khalas, she ka fita cikin live na kawai, ka je ka samu kanka, ka ci gaba da duban football ka. Amma ni kaka dame ni nan gani, ina gwada maka yadda maluma suka yi magana ne. In dai wannan bai yi maka ba, khalas, kuma ina kawo maka ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta alwa yau wannan bai yi maka ba, wallahi ni amma ka bar ni, ke ka bar damuna. Mun gane, yanzu mun fita cikin waɗannan abubuwa. Je ka focus ka duba football ka, wallahi ba ruwana. Ka gane? Yanzu in ana batun Allah subhanahu wataala za a yi ne wanda shi zai doki, ya doki. Akwai waɗanda kuma za su gan su ce, "Kai, ku bar, ka yi haka nan, amma ka bar damuna. Wallahi ka bar zano-zano. In dai baka da wani abu da zaka zana da zai tanye mu, ka bar waɗannan zano-zanuwa." Barakallahu fik. So, na'am. Time spending kuma, mutum ya wato time, ku ba, duba mu gane kaman duk abin da muka yi, kamar yanzu ga da nake zaune ga, ina spend time ne. Ina spend time. To wallahi, Allah subhanahu wataala ya tambaye ni wanga rana from 10 to this time, me ka zo, me kake yi? Wannan rana she me kake yi? Allah ya tambaye ni akan wannan time. She in ba da jawabi, ya Allah, she ina zaune ina batun musulmai da suke duban football. Okay. Da haka da haka. Allah ya tambaye ni, na ba da jawabi. She ka tambaye kanka, tamun da kake zaune da kake duban football nan, wato tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, in dai ka mutu, Allah zai yi, wato, is Allah subhanahu wa ta'ala going to be happy with you? In ka mutu a wannan rana kana duban football, time nan you are spending it in the wrong way. Allah ya kiyaye. Wani ma ban yi magana shi ba. Backbiting ba? Backbiting. Kallon football akwai backbiting. Shi nan ga kuma aka ce lying against people. Ana yi ma players karya, kana duban ball kana musu karya, kuma ga backbiting, kana wato kana musu wasu zatuttukan da ba daidai ba ne, kana backbiting su. Daidai ne musulmi to backbite your fellow Muslim? Daidai ne? Wallahi ba daidai ba ne. Wallahi ba daidai ba ne. Gashi matan da suka, the naked women, sometimes kuma muna gan su kan watching football. Ga music. We are not talking, Jeffrey Scott, about playing soccer. There is no problem there. Inshallah, I will talk about that again, inshallah, about playing football. I will explain about playing football, inshallah. After I finish, I will explain about playing football. Mun gane. So, kuma the next point da suka yi shine mocking. Mocking. Yau, inda Ghana suka fita a cikin wanga World Cup, ko ya ke, African Cup, wallahi za ka ga musulmin da suke mock dan wansu musulmai. Suna musu siya, suna musu isgilinci. Isgilanci ake ce ko? Suna musu isgilanci. Daidai ne a cikin addinin musulunci? Ko da duban ball ma ana musu isgilanci a cikin duban ball. Daidai ne? Daidai ne musulmi kana wato mocking other people? Daidai ne a cikin addinin musulunci?
Da zage-zage. Mutum ya zauna yana duban ball ya zage umman wani kai babanka don yana duban ball. Wannan duka it is happening. Kuma mun gan yadda mutane ma suke comment akan Facebook. In suka zo abubuwan da suke comment, wallahi mun gani. Ya je ya duba ball an ci abin ga shi, ya zo ya cire sunan wannan mutum ya zage shi kan abin ga, wanga kuma ya zo ya zage shi, wanga kuma ya zo ya yi mai dariya. Daidai ne, wallahi Ahlus Sunna mu ji tsoron Allah fa. Mu ji tsoron Allah. Kai kana son yan bidiya su bari bidiyan da suke yi, to wallahi ka duba bayanka. Ka duba bayanka, wasu abubuwa ke kuma kaka yi. Domin ke abubuwan da kake yi in baka bari ba, wallahi it is difficult for you to convince someone to stop doing bid'a. Allah musta'an. Gashi kamar yadda na fada, music, waka, waka. Dan Allah, kana duban ball ba waka cikin ball? Kana duban ball ba waka ciki? Ka yi ma kanka gaskiya. Ni dai na gaya maka, ka yi ma kanka gaskiya. Kamar yadda ni na ji, na duba waɗannan maganganun da aka yi, gaskiya suna cikin football. Na amince, ni na amince waɗanga abubuwa suna cikin duban football. In kana duban soccer, suna ciki. Za ka iya ka zagi wani, za ka iya ka samu depression, wallahi ka samu depression. Wallahi mutane suna samun depression. Limfeci salin dena. Za ka iya ka samu depression, den doctor. Za ka iya ka samu depression. Wallahi, ko da ba depression ma, ka gan zuciyanka na damunka, amma don me zuciyanka zai dame ka? Zuciyanka bai dame ka ba batun Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, amma zuciyanka ya dame ka don ka duba ball an ci timunka. To, don shi Allah ya sa mu duka mu gane. Kamar yadda na faɗa, waɗanga points da na mention, all these points that I've mentioned, it is not from my pocket. Ba cikin aljifuna na fito da shi ba. Maluma suka yi maganganu waɗanga points da na gwada muku. Ba ni na kawo waɗannan, akwai ma points more than four, over 41 points da aka yi maganganunsu, amma waɗanda ni na samu na zana kenan. Waɗanda ni na samu na yi na zana kenan. Ba don football za a je a yi abin ga, a yi ma mutane abin ga, a je a yi shirka ba. Ba don football players za su je suna shirka ba. Don su je gaba, su je gaba. Ba don football mutum zai zo ya zauna yana duban football ya je ya yi shirka don team shi ya win ba. To, amma wannan kuma it is a topic on its own. Amma yana ciki abubuwa da yawa. So yanzu wani ya tambaye, to, malumman da suka yi waɗannan wanga maganganu, zan kuma kira muku sunansu. Just one ayah or one hadith. Wallahi, shi dai daga the whole time, do kafin yanyi wacin je muna. Bijamanya ziyendi ga moment day. I was singing when you were here, when I was quoting hadith and ayahs from the Quran. You were here. I was quoting all these kind of things. Maybe your ears was telling you I was singing. That's why you didn't know that I was giving proofs from the Quran and Sunnah. No problem. Those who have ears have listened and they know what I said. So these sheikhs are Sheikh Ibrahim Al Sheikh. They are the one who said watching football is haram, based on these things that I've mentioned. Ibn Baz, rahimahullah, he said it. Uthaymin, Ibn Uthaymin, Uthaymin, Abdullah ibn Qu'ud, Abdullah ibn Rudayan, Abdul Razak Afifi, Abdurrahman Muhammad Qasim, shi kuma Abdulaziz Sulaiman. To, in dai za ka ce kai kuma kana da ilimi, ka san ka fi su da waɗanga evidences, inda sun dai ce ni su a wajensu suna gan kamar haramu ne, amma ba su kawo wani evidences ba, wato ba su kawo wani wato problems, mushkilan da zai bari wannan abu ya zama haram ba, sai mu ce a wannan kamar yadda wani ya zo ya zana wai ijtihadin su ne, sai mu ce eh, gaskiya ijtihadin su ne, amma sun kawo proofs da ke gwadawa kamar wannan abu haramu ne. To yanzu mu doke shi, ana bugun ball, ana bugun ball a cikin stadium. Ba wani batun alcohol advertisement, Ba wasu mata cikin da suka mix with men, da maza a cikin stadium. Wato ka je ka saya kana duban bolin ka, mazan da su kuma suna bugun bolin nan sun rufe kataransu, ko da mata na wujin, amma matan nan they are separately from the men. To wannan ni ban iya ce maka wannan haramu ne. Ni ban iya ce maka me wannan haramu ne. A'a, ball kake duba, ana bugun ball. Okay? Ana bugun ball. An rufe, wato mazan nan su, ida matan nan ba su wujin. Shi ya ce, okay, kataransu, wasu maluma suka ce, a, wannan ba bai kare, wato namiji ya gani kataran namiji ba big problem ba ne. Shi mu ce, okay, ka je kana duban ball, maza ne suna bugun ball, ba wani na mace wujin, waɗanga abubuwan da na mention ba shi a ciki. To, ni ban iya ce maka wannan ya zama haram. Yanzu kuma bugun ball, ni ne na tashi, na je cikin park, na je zan buga ball. Ni da yan uwayena muna bugun ball, ba wani na mace wujin da take duban ball nan, mun zo dai ne mu keep ourselves fit, muna bugun ball. Ba wani problem a cikin. Kaman example, zan baku wani example. Kaman boxing ne. Boxing, mutum ka practice boxing. Kamar yadda Joshua o ya ake kiran shi ma, da Mike Tyson da suka buga, da Muhammad Ali da suka buga boxing nan. Haramu ne. Ko ya za ka yi, wallahi haramu ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato ya haramta mu, wato mu jima kanmu ciwo, mu jima wadansu mutane kuma ciwo. Kuma boxing kana bugu ne, ka buga wato fuskan mutum. Don shi musulmi ke kuma bai baka, ba daidai ba ne ka je kana duba wannan sports ba. Amma it is also a topic on its own. Mun gane? Don shi Allah ya sa mu duka mu gane. Wallahi alazim, ni, I am not trying to stop you from watching football. It is your own decision. Na gaya maka ne, abin ya zama ilimin da ni kuma sakar jiya gani kuma na gane kamar a sai hakan gani. Shi I wanted to also explore it for our Muslim brothers and sisters to have knowledge about it. Ni ina nan na yin magana. Wannan abubuwan da na mention, in ba haka nan ba ne, ka je ka tambaye malaminka. Ga wannan bawan Allah, abubuwan da ya zo ya mention wai yana cikin football, daidai ne, gaskiya ne. Ka je ka tambaye malaminka. Wannan it is very simple as that. In ba haka nan ba ne, in kuma malamin ne ya ce, a shi a wajen shi ba, ko da all this kind of evidence nan bai gwadawa kaman watching football ya zama haramu, a khalas. Don a ce ba ka samu kayi sallan nan da kanshi shi kadai ya zamana ce abin ga haramu a cikin watching football ba. Akwai abubuwa da yawa da na listing su nan da suke cikin football da zai bari watching football ya zama haramu. Da zai bari watching football ya zama haramu. Don shi we should know how to, yanda za mu occupy kanmu batun addinin musulunci mu. Muna zaune ya, how are we going to occupy ourselves? Wallahi gaskiya akwai mamaki sosai da za ka gani musulmai don abin ya tabe su. Da za ka gani shabab ahli sunna don abin ya tabe su. She a zo ana wasu, gaskiya a gafarce ni, amma wasu surutun da wallahi bai dace da ahli sunna ba. Kana cire ni ba wani abu ba, malumman nan ko da baka doki maganganun da suka yi, kaka disrespecting su. Ko da baka doki maganganun da suka yi, kaka disrespecting su. Ka zauna wani wuri ka ce, to Allah, a cikin wanga hali, in dai gaskiya ne muna ciki, ya Allah ka fite mu a ciki. In dai gaskiya ne, ya Allah, muna ciki, ka fite mu a ciki. Yanzu mutum za ka zo ka gaya mini cewa shi dai watching movie is also not haram. In dai za ka ce kai kana duban football don sallake dai, in dai za ka yi ka tashi ka je ka yi sallanka ka komo ka zo ka duba football, wanda football da muke duba, inda all this kind of things da na mention in yana cikin football, She ka ce ni dai sallan nan da kanshi ya hiya ni, na je na yi sallah na, don shi the rest na bai bari duban football ya yi haramu. Wallahi ka gan kana rudan kanka, kana rudan kanka. Don shi she mu ce kuma in dai na duban film, in time ya kai, time sallah ya kai, in pause, in je yi sallah, in komo in zo in duba football, in je in zo in duba film. To film haramu ne ko halal ne? Filmin da ga music a ciki, don me yasa film ya yi haramu? Ga music a ciki, ga namiji da na mace a cikin film. Waɗannan duka sun bari, ga wasu abubuwan da ake yi a cikin film. Waɗannan abubuwa sun bar film ya yi, wato ya bar film ya yi haramu, ya koma haramu. Ya bar film ya yi haramu. To, waɗannan abubuwa, exactly those kind of things nan za su yi su shiga a cikin abin ga kuma, a cikin watching football kuma. She ka ce, film dai ya zama haramu, na amince film, duban film ya zama haramu. Amma ball dai ka gan wannan wasa ne, wannan bai zama haramu ba. Ka gan, wallahi kana cucan kanka. Kana cucan kanka. Musulmai, mu ji tsoron Allah. Anytime da muka ji Allah ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi sami'na wa ata'na. Amma kar mu bar girman kanmu ya ce, ya gaya muna sami'na wa asaina. Kar mu bar wannan ya yi aiki. Mun ji amma ba mu bi. Amin, amin, Yusuf Bakayoko. Barakallahu fik. These are the kind of things that we have to be practicing. Say it to ourselves, may Allah guide us. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us. Even though, wallahi, akwai wasu abubuwa da yawan da mu duka muna ciki. Muna ciki, amma she mu ta roƙo Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yanda wani, subhanallah, duba, riba ma na cikin abin ga football, ba shi ciki. Ba shi ciki. Ba shi ciki. Kamar yanda wani mutum aka ce mai, wallahi ka je bank ka je ka karbo kuɗi, ka biya more than abin da aka baka. Haramu ne, ya zama abin ga, ya zama, wato ya zama riba. Ya ce wallahi ba haka nan ba ne. Allah rantsuwan shi. To ka gan wannan mutum me zaka ce mai? Haka nan wani mutum aka gaya maka, ko da kana ciki, ka je ka karbo kuɗi daga bank, ka ce to Allah, ga mu nan muna a ciki. Ya Allah, ka cire mu a ciki, ka yafe muna kuma ka cire mu a ciki. Wato, these are the kind of words da ya kamata musulmi ya fito a cikin bakinka. Wallahi za ka ji daɗi. Amma dai in kana nan naka din don abin ya taba ka, ba daidai ba ne ba, bai kamata a ce wannan abu ya zama haramu ne, a'a, me da me da me. Mutum ka doki sunan kafiri ka dibiya ma kanka, har ma yanzu ba san sunanka ba. Wallahi wasu mutane da yawa ba su san sunanka ba. Akwai wasu mutane a cira shi wai Awulekwe, yanzu wallahi mutane sun sunan shi kenan da ake kiran shi da shi. An manta da sunan shi da kanshi. An manta da sunan shi da kanshi. Mutum ana kiran shi haka, ya je ya sa sunan shi, la ilaha illallah. Yanzu ma an manta da sunan baban shi. Wallahi, a lot of examples. Not to disrespect anyone, amma sunannakin da na sani. A cire Muntani, a cire mutum Bajiyo. A cire, a kawo first name shi, she a kawo Bajiyo a dibiya kan shi. She, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kawo su first name shi, a kawo sunan first name shi a dibiya, she a kawo abin ga ya ake kira shi, nickname da ya doko shi. Sunan kafirai ya doki ya dibiya kan shi, a kawo a dibiya, she a manta da sunan shi, sunan baban shi. Ha, wallahi akwai mutane da yawa ko an san sunan shi, ba san sunan baban shi ba. Kuma mutum wallahi dole ne a cire ka, a cire sunan babanka, a gane wane ne babanka. Mun gane? Don shi akwai abubuwa in za mu je into deep, wallahi za mu gane kama, oh, ashe gaskiya, she we are deep in this kind of abin ga. Mutum, ka ji tsoron Allah, ka buɗe bakinka ka ce, Addini nan da kanshi yanzu mu mun gaji da shi. Wai komai haramu. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi, subhanallah. Wannan maganganu bai kamata musulmi a ji sa a cikin bakinka ba. Haba. Kai kake gan kaman abubuwan nan sun zama too hard. Don baka da other abin ga, baka da other playing grounds da zaka je ka entertain kanka. Abin da yasa kake yin waɗannan maganganu kenan. Kuma mu gane, Allah subhanahu wa ta'ala na wani maganarsa, ba an, wallahi Allah bai kawo mu a cikin wanga duniya mu yi wasa ba, ba don wasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu a cikin wanga duniya fa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Don abu guda, mu zo mu yi mai ibada. Allah na cewa, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un?" Wato ku hankalinku na muku kaman ni na halicce ku don ku zo ku yi wasa ne. Don ku zo ku yi wasa ne. Kuna duban kaman ba za ku komo a wujina ba. Ba za ku komo a wujina Allah subhanahu wa ta'ala ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un? Wato haka kuke tsammani ba ku mutuwa ku komo a wujina, ni da na halicce ku, da na ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." She ku hankalinku ya ba ku kaman za ku zo cikin duniya kuna wasa ne? Annama khalaqnakum abatha, abatha. To ka gane wannan, ba an halicce ka ka zo wanga duniya ka zo ka yi wasa ba ne. A'a, ba don wasa aka kawo ka cikin wanga duniya ba. Don ka zo ka yi ma Allahu Rabbul Izza Jalla Jalaluhu, ka zo ka yi mai ibada. Don wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, ba don wani abu ba. Allah bai neman wani abun ka, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke nema a wajenka, amma ka zo ka yi mai bauta. Wannan shine, this is the Vertrag, how do you say, this is the contract da ke tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, ka zo ka yi mai bauta. Contract nan kenan, ba ka zo ka yi wasa ba ne. Amma wannan kuma bai nuna cewa ba ka iya. So, na'am, internet ta komo. Sorry, sai internet na ya samu problem. Mun gane, she mutum ya ce, "Kun bar duniyan nan ya koma muna kaman sarka. Kun kulle mu, ba ku so muna jin daɗi, ba a so muna jin daɗi, komai she a ce haramu, komai she a ce akwai wani abu a ciki, komai she a ce hakan ga." Ja, ist jetzt wieder off. She komi she a ce, wallahi, addinin nan sun bar ya yi wuya ne. To ka gane, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, ba ni fa, ba ni na fada, ba ni na yi wannan magana ba. A duniya, kaga wanga duniya, Manzo Allah ke wannan magana fa. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Kaga wanga duniya, wato sarka ne ga mumini, musulmi. Kai duniyan ga ka gane kamar ya zama sarka ne gare ka. Amma aljanna ne ga dan kafiri. Domin kafiri ya tashi zai yi abin da yake so. Kafiri ya tashi, kuna ji da ko? Don Allah ku zana yes in kuna ji na. Don Allah ku zana yes in kuna ji na. Kamar yanda na fada, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Wanga duniya ba sauki ba ne. Sarka ne ga mu'mini musulmi, amma aljanna ne ga kafiri. Kafiri shi aljannan shi ne wanga duniya. Aljannan shi kenan. Don shi zaka gan ya sha alcohol ba ruwan shi, ya yi zina ba ruwan shi, ya sata ba ruwan shi, ya yi abubuwa ba ruwan shi, don shi aljannan shi nan ga yake, ba ruwan shi. Ya doki wanga mace yau, gobe ya barta ya je ya doki sabuwa, ya yi haka, ya yi haka. Shi wannan nan ga duniyan shi ke, wanga aljannan shi kenan. Ba ruwan shi. Kai dan musulmi fa, akwai rules and regulations da ya kamata ka bi. Kaka sha alcohol, kaka yi zina, kaka sata, kaka karbi riba, kaka yi haka, kaka yi haka, kaka ci naman alade.
Wannan duka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan restrictions da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Don shi dole she kai kana ga kaman kuma wannan abubuwan dukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaka yi, wallahi it is good for you. It is good for you. If only you know it is good for you. Ya ci mutum ya ce, to yanzu na duban football, me zai sa kallon football ya zama haramu? Amma ga ka kamar yadda na faɗa, kana promote to advertise alcohol, kana promote to advertise betting promotion, kana promote, kana help ana waɗannan abubuwa. Gashi idanuwanka akan watching football, zaka ga an kawo wata mace ba hijabi, zaka duba. Allahu musta'an. To shi dai mu saya nan. Na yi maganganu na, inda na yi magana ya yi daidai, Allah ya ba mu duka ladansa. Mu dukan da muke nan muke ji, za mu aiki da shi, Allah ya ba mu ladansa. Inda na yi magana na yi kuskure, it is from me and from the shaitan. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive me for that. And muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe mu da ikhlasi, kuma duk abin da muka yi mu yi shi da ikhlasi, ya yafe muna. Waɗanda ba su sani ba, Allah ya sa su gane. Mu kuma da la'alla muka gane, Allah ya sa mu ci gaba da wato mu ci gaba da knowing all these kind of things. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin mu, ya ba mu aljanna. Waɗanda su kuma suka yi duban ball, football, suna suke ganin waɗannan abubuwan da muka mention su nan ga, Allah ya kiyaye su, Allah ya sa su kuma su gane su fita a ciki. Duk wani laifin da mutum kake ciki, Allah muna roƙo Allah subhanahu wataala ya cire ka ka fita a ciki. Mu kuma Allah ya cire mu a cikin laifukan da muke ciki, shi ya ba mu aljannansa. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibullah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ina.